Na daɗe yana ba da wani labari, ni ne aka ɗauka an yi wani aure ya daidaitu, ya ƙi daidaituwa. Aka ce, "Ala ta malam, mu je ka ba da baki, ƙila abu ya daidaitu." Muka tafi, muna zuwa muka zauna, ga uban 'yan zaune a nan, kishiyan uwan da uwan suka ɗauko kujeran nan ta gulma. Kun san ta? Na ina gode wanda ake tuka tuwon nan. Wannan ta zauna bakin ƙofa na, wannan ta zauna a nan, yarinyar ta zauna a tsakiya, mu kuma muna gefe. Kishiyan uwan inda take shiga ba nan take fita ba. Ta riga karanto laifuffukan mijin nan. Duk wani laifi da ta karanto, laifi ne wanda so suke a ɓata ba a gyara ba. In zai magana sai in dafe shi, wani abin in na tambaye shi an yi, sai ce ma an yi. Dafe shi, malam, abin nan zai gyara, ce rabu da su su gama. Can ana cikin magana kawai sai suka saki wata kalma yar ƙwaya ɗaya. Ta ce alhamdulillah. Ta ce gashi nan, alaga ta malam, ka tambaye shi, tun da yake da ita wani abu ya taɓa mata a duniya nan ta ji daɗi? Na ce to a tsaka tambaye ta. Na ce ke, tun da kuke shiga ɗaki da shi, ya taɓa maki kaza da kika ji daɗi? Wallahi kafin in gama wannan ta ja kujerar ta su shiga ɗaki. Umar yana zaune ce wanda ya yi, ya ji wani daɗi ya ƙume shi. Wallahi kawai sai muga an turo mana jakanta kawai. Ashe shigan da ya suke sun haɗa mata kayanta ne. Wallahi ba mu ƙara haɗa ido da ido su. Akwai dai matan da cewa tun da take mijin da bai taɓa mata wani abin daɗi ba. Ke abin da ake maki a gidan miji, a gidanku akwai shege da ya sai maki ne? Amma don iskanci ki cewa ke gidan miji bai maki ba, to ki koma gidan naku baban ki ya maki. Zai yiwu? Wanta fa, ƙaninta fa, yanzu an ganta da ciki a gidan miji ba ga har yinga take ƙara yi ba. Ana cewa wani wata ne haihuwan, tana wallahi saura wata 3 ko watan gobe ne, haka ne. Amma yanzu wanda ta je ta cikin shege za ta tambaye ta yaushe ne watan haihuwa? Yanzu wacce take da miji ta samu ciki, tsakar dare sai ta tada mijin da ce goruba ko yalo ko gauta ko agwaluma, za a nemo ko ba za a nemo ba? Amma wacce ta yi cikin shege za ta tana son da shi yalo? Ashe abin da shegantaka ne. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Saboda ku daina sa baki a harkan aure kwata-kwata. In ma an sa ku a ciki, ku ce ba haƙƙin ku ba ne, kar ku shiga. Wallahi namiji ne kaɗai zai iya daidaita maganar aure. Akwai abin da da zagi zai daidaita shi, akwai abin da da duka zai daidaita shi, akwai abin da da harara zai daidaita shi. Wani abu ba bai ta kara karya ba fa. Mun gano wannan? Akwai mutumin da ya gaya man, ya ce wallahi malam, ina tuka mota, muna tafiya, muna tafiya, kawai sai na ji matana ta zabga man mari a fuska. Pow! Ya ce wallahi idona gaba ɗaya suka ɗauki. Ya ce Allah ya taimake shi ba wanda ke bin shi a baya da gudu, kawai idan ya rufe, kawai riƙa taka birki a hankali yana tafiya. Kafin motar ta gama tsayawa a kan kwalta fa, sai idan shi ya dawo, sai koma gefe, sai fakin, sai ke tambayanta wa me faru. Shi bai tsammanin ita za ta yi wannan abun ba. Wai sanda yake tuka mota, wai ta lura.
Layin.